Don raba mu da addini. Yanzu ka ji yadda aka cika masallacin nan, gwanin sha'awa. Eh, ina ma da lokacin da ba na Ramadan ba za mu yi haka, mu saurari magana Allah. Shi yasa kake duk abin da suke da gangan suke yi, a kirkiro maka wata tasha irin su Arewa 24, a riƙa kawo shirye-shirye kwana 70, kwana 30, kwana nawa ne, 90. Wannan duka da manufa ne. Hada wani wakilin shaidan a tasha Arewa 24 ba, wakilin shaidan a bayan ƙasa. Haka wannan zalunci ne. Wanda ya je kirkiro mutanen nan bai taimaka mana ba. A lokacin da muke fama da tashoshi da yawa na Turawa suna kwaran mu, suna yaɗa mana sharri, wannan bai ishe mu ba sai ka kara mana kai. Allah ya gyara zukatanmu. Shine wannan malami Alkasim ibn Muhammad yake cewa duk abin da zai ɗau hankalinku yana daga cikin me? Caca. Ibn Sirin yake cewa kullu la'abin fihi qimar, duk wani wasan da ake sa caca a ciki, min shurbin, wanda za a aje abin sha ana sha, au siyahin, ko ka ji ihu. Ba haka ake yi ba? Kana zaune ka je ha an yi ihu, ka ce lafiya, ce maka ƙwallo ake da Najeriya, an hana ka bacci. Ai kuna ji, wai ana ƙwallo da Najeriya. Na kira wani ya ce min an ba da hutun aiki ran da za a ƙwallo da Najeriya ɗin nan, wai an ba da hutun aiki daga ƙarfe 1. Eh, ka san mahukuntan kasan ba su san ciwon kansu ba. Yanzu aikin gwamnati za a dakatar saboda ƙwallo? Fi sabilillahi jama'a, bai dace ba kwata-kwata. A yi aiki su je su yi ƙwallon su. Sai da aikin gwamnati yanzu wannan awa ɗaya awannin da aka bayar sai a yi asara, kuma za a biya kuɗin wannan awannin. Bai dace ba. Komi ya kamata dan an matsa mutum bai yana shugaba ya yi. Akwai abin da zai ce a'a. Shugaba ba mai bin ra'ayin mutane ba ne. Ka ce ƙasa guda a dakatar da aiki saboda za a je a kalli ƙwallo. Ƙwallon wani abin arziki ne? Wani abin kirki ne? Wani lokaci a samu malami yana cewa ai ba haram ba ne. To menene? Eh, menene? Ƙarfe nawa a gama ƙwallon? Muna magariba, wasu ba su taso sun yi magariba ba, saboda kai ya tashi a wurin wani ya zauna mai. Wannan ba haramun ba ne ko? Ana cewa hayya ala salati, mutum yake zuwa, ba haramun ba ne? Allah shiga bata mala. Magana guda ɗaya shine haramci, saboda dai hanya ce ta sharri. Koyanta ma kan shi na da illa. In za mu gaya wa kanmu gaskiya, akwai illa babba. Illa ko in za ka je ka tsara ka'idojin da aka faɗa, yana da wuya a tsare. Rufe tsaraici, rashin yin ihu da rashin kaza da rashin kaza, duk gane malamai sun kawo. Mutum nawa ke iya tsarewa? Allah ya gyara zukatanmu. Wannan babban malami yake cewa duk abin da za a zauna ana ihu, ana tsayuwa, a tashi a tsaya, a yi ta dambe ko a yi ta hayaniya, wannan da shi ake kira caca. Imamu Sa'adi cikin Taisirul Karimur Rahman fi tafsiri Kalamil Mannan ya ce kullul mughalabati allati yakunu fiha iwadun min at-tarafain, duk wani rige-rige da ake samun iwad min at-tarafain, ka sa wani abu, ni ma in sa wani abu, an gane? Duk wani wasa da za a yi, ka sako wani abu, ni ma in sako wani abu, sai a zo a buga. Idan na cinye in kwashe, in ka cinye ka kwashe, wannan shi ake cewa caca. Ashe kaga malamai sun riga sun yi me? Sun yi bayani. Idan ko su suna yin cacan, mu nan ba mu sa kuɗi ba, amma muka tsaya kallon su, to mun aikata haramun. Ana ganewa jama'a? Mu ba mu sa kuɗin ba, amma wanda ya sa kuɗin yana cacan muka tsaya kallon sa, to mun aikata haramun. Domin da yawan makallata suke samun ƙwarin gwiwa wajen saɓon Allah. Allah ya tsare mu. Wa kullu mughalaba qawliya aw fi'liya, ko na magana ko na aiki. Almaisir fil asr al hadith, idan muka kalli caca a zamanance, ta'addada sunufiha, nau'in ta kala kala ne, hatta faqatil hasr, kai hatta wuce a ƙirga. Eh, yanzu caca kala nawa ake yi? Wa ya sani? Caca kala kala. Eh, to kaji, musamman ma wato ma a tatawuri wasa'ilil ilam, tunda yanzu ana da wayoyin zamani, akwai hanyoyin caca kala kala. Eh, fa khataran nasu wa taghalabu, mutane suka ainihin sai da rai suka shiga ciki, wato cikin Almubarayatu wanda ake yi a riyadiyya bana tarafain, a samu game tsakanin tim biyu ana yi, mutane su zuba kuɗinsu, kamar yadda za a riƙa caca, akwai cacar intanet ana yi ko, mutane su sa kuɗinsu cikin cacar intanet. Allah ya tsare mu. To kaji menene yake haramta caca? Allah ta'ala ce wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili.
ولا تأكلوا أموالكم بينكم بالباطل إلا أن تكون تجارة إلا أن تكون تجارة عن تراض منكم.
Sai ya ce
ولا تقتلوا أنفسكم. إن الله كان بكم رحيما.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyoyin juna ta hanyar barna. Ka ci dukiyata ta barna, hanyar caca, ni ma in cinye taka ta barna. Allah ce ka ku yi haka, sai dai in kasuwanci za ku yi. Idan ba kasuwanci ba, ba a yadda mu ci dukiyar juna ba. Za ka ji ana maganar giya sai a ce caca. Da wuya ka samu gidan giyan da ba a caca ko? Inda gidan giya yake nan za ka samu 'yan caca sun yi yawa. Ko da a shekarun baya a ƙasar Hausa, idan aka ce nan gidan karuwai ne, sai ga ana sai da giya kuma ana caca a wurin. Eh, inda mutanen kirki za ka ga ba sa zuwa wurin. Mutanen kirki ba sa zuwa. Da an ce gida ka za su ce a nesa da wurin. Allah ta'ala ya ce yasalunaka anil khamr wal maisir qul fihi ma ithmun kabirun. Imam Ibn Kasir ya ce ga ruwaya daga Abdullahi dan Umar, wato Umar ibn al-Khattabi, Allah ya kara masa yadda. Lamma nazala tahrimul khamr, lokacin da haramcin giya ya sauka, qala Umar, shi Umar bai gamsu da wannan hukuncin ba. Da Allah ya tashi haramta giya, ai ya bi mataki mataki ko ba lokaci ɗaya ba. To shi abin Umar bai so haka ba. Abin da Umar ya so kawai a ce kada a sha. Ka san shi Umar zafi zafi ne. A ce kawai a bar giya. Nan take Umar ya ɗaga hannu ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, kai mana gamsasshen bayani game da giya. Idan haramun ce, haramun ce. Idan halal ce, halal ce. Kar a ce mana in kun zo sallah kar ku sha. A'a, ai mana bayani ɗaya. Daga hannu yana roƙon Allah. To ana nan sai Allah ta'ala ya saukar da wannan aya da ta zo cikin Suratul Baqara: wa yas'alunaka anil khamr qul fihi ma ithmun kabirun. Ko to dai giya akwai zunubi mai girma, akwai wani amfani, akwai, akwai, akwai. Allah sai ya yi mutane bayani. Kaga masu hankali sai suka bari. Ana ganewa? Tunda an ce zunubinta ya fi amfaninta, sharrinta ya fi alherinta, masu hankali sai suka bari. To daga nan aka kira Umar, faƙuri'at alaihi, aka karanta masa wannan aya. Umar dai bai gamsu ba, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, muna roƙonka kai mana bayani akan giya, gamsasshen bayani guda. Allah ya saukar da wannan aya ta cikin Suratul Nisa'i: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabu salata wa antum sukara. Wannan aya ce.
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى.
Sai ya ce
لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
To barakallahu fik. Allah ta'ala ya ce ya ku masu imani, kar ku je sallah kuna cikin maye. Wannan ita ce ayar da ta sauka bayan waccan. Kaga kenan zaka iya sha ba lokacin maye ba. Fakana munadi Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama idza qama fi salati, mai kiran sallan annabi ya tashi, in ya tashi zai kira sallah sai ya ce la taqrabu salata wa antum sukara. Amma wanda ya sha giya banda shi a sallah kada ya zo. Ana ganewa? Wanda ya san ya bugu kada ya zo. Aka kira Umar aka karanta masa wannan aya. To kaga an samu ci gaba, yanzu 'yan giya ba sa zuwa masallaci. Umar ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan. Ya Allah, har yanzu muna roƙonka kai mana bayani gamsashe game da giya. Har yanzu dai ba a kai ƙarshe ba, ya Allah, akwai saura, ai mana bayani. Fa nazalat allati al-ayatu allati fil ma'ida.
Allah ta'ala ya saukar da wannan aya da take cikin Suratul Ma'ida, inda Allah ta'ala ya ce, ya ku masu imani, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlam.
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
Fajtani Innama yuridu shaytanu an yuqi'a
إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون؟
wa yasuddakum an dhikrillahi Sai ya ce Wannan ita ce ayar da Allah ta'ala ya saukar: ya ku masu imani, giya, caca da su kibau da abubuwan da ake na jahiliya, rijisun, duk datti ne, min amali shaitan, fajtanibuhu, ku nisance su gaba ɗaya, la'allakum tuflihun. Allah ta'ala ce inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisir. Manufar shaitan ya sa muku kiyayya da gaba a wajen caca da wajen me, da wajen giya. Wa yasuddakum an zikrillahi wa anis sala, ya kange ku daga ambaton Allah, ya raba ku da sallah. Sai Allah ya ce fa hal antum muntahun? Allah ta'ala ya ce kun bar giya, daga yau za ku daina shan giya. Nan take Umar ɗan Khattabi yake cewa intahaina, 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 ya Allah, mun hannu, daga yau mun daina shan giya, daga yau mun daina me, mun daina shan giya. To muna addu'a duk mai shan giya daga yau Allah ya sa ya daina, Allah ya sa ya daina. Umar ɗan Khattab ya ce alkhamru kullu ma khamara al, giya fa ita ce duk abin da ya burkuta hankali. Amma ithmuhu fa huwa fi dini, zunubin giya a cikin addini kake samun matsala. Ita giya tana kawo maka matsala ne ta fiska addini. Wa ammal manafi'u, amfanin kuma fa duniya wuya, akwai amfanin duniya, akwai matsala a addininka idan kana shan giya. To kaji, min haythu anna fiha nafa'ul badan, dan zaka iya samun wani amfani a jikinka. An ce giya tana narkar da abinci da sauransu, wai giya tana ƙara mutum ya samu mozul kuke ta ko me, haka suke faɗa. To duka da wannan amfanin duniya ne, amma ka samu matsala ga addininka da mutuncinka, kaga sai ka bari. Eh, Hassanu dan Sabit mawaƙin manzan Allah ne, yake cewa wa nashrabuha fatatrukuna mulukan wa usadan la yuhanihu hallika. Wato idan muka sha giya fa lokacin nan tana, wato da mun sha sai mu zama sarakuna, abinda ba ke sai dan giya sarki ne ko, da mun sha sai mu zama sarakuna. Eh, shi dan giya babba yake ganin kansa, alhali dan cikulkuli ne shi. Yawa, duk wanda ya sha giya, ko taro aka zo, ya gana ma ce kai duk ko zauna. Haka dan giya yake yi, kowa ya zauna, shine babba, saboda ta gaya mai ƙarya. Ya ce lokacin nan kafin Allah ya azurta mu da Annabi Muhammad, dukkan mu 'yan giya ne, muna sha. Idan muka sha, fataturukuna mulukan, sai mu riƙa ji kamar zakoka muke. Mutum ya je yana iya faɗa da duniya, wanda zakin da baya tsoron kafsawa, haka muke ji. Shi yasa za ga ɗan giya ya je ya tari mota, yana so wai shi zai karo da mota, sai ta sama da shi ta maka da ƙasa. Ɗan giya, ai giya ba ƙaramin illa ba ce. Allah ya tsare mu daga shan giya. Wa kaza bai'uha wal intifa'u bi thamaniha, sai da giya, amfana da kuɗin giya. Walakin na hadhihi al masalih la tuwazi madarratuhu wa mafsadatuhu rajiha. Duk yadda giya ta kai da amfani, to dai banna ta fi yawa saboda alaƙar giya da hankali da kuma addini. Allah ta'ala ya ce zunubin giya ya fi amfaninta. Don haka nan ولهذا كانت هذه الآية ممهدة لتحريم، wato لتحريم الخمر. Wannan aya ita ce Allah ya shimfiɗa don haramta giya. Da aka gaya wa Umar dan Khattabi, aka karanta mashi, ya ce Allahumma bayyin lana fil khamri bayanan shafiyan, hatta nazala tasrihu, har dai Allah ya saukar da qarara bi taharimiha, cewa haramun ce cikin Suratul Ma'ida. Ita ce ayar da Allah ya karanta mana, ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu, har dai zuwa ƙarshe. Wanda qiyasul khamri alal mukhaddarat, qiyasul khamri alal mukhaddarat.
Wannan shi ma bayani ne muhimmi. Malamai sun auna, sun yi kiyasin giya akan duk wani mukaddarat, miyagun ƙwayoyi, koken da sauransu. Ana ganewa? Malamai sun fidda musu hukunci guda. Istadalla al-fuqaha ala tahrim al-hashishi bi adillatin min al-qur'ani was sunna. Malamai masana, malaman shari'a, malaman fikihu sun kafa hujja da ayoyin Qur'ani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan haramcin shan wiwi. Wani yana faɗa mun, ya ce har gonan wiwi akwai a ƙasar nan. Wani zai yi gidan gona kamar mutumin kirki, ya gidan gona, maimakon ya riƙa yin ɓula-ɓulan mangwaro da ɓula-ɓulan ayaba da apple, abu mai ƙara lafiya, sai ije yana shuka wiwi a wurin. Kaga dattijo, baka kyauta ba, baka taimaki ƙasarka ba. Duk abin da ka shirya na mugunta, wata ran za ga ɗanka a ciki. Eh, idan gobara ta tashi, taruwa ake yi mai a kashe don kar ta ɓulla wasu gidaje. To idan an ga wani wuri ana shaye-shaye, kai ma ka taimaka a hana, ba ka yi gona wiwi ba don kana so ka yi kuɗi. Ba daidai ba ne. Allah ya gyara zukatanmu. So su ma dai sun kafa hujja da waccan aya, inna ma yuridu shaytanu an yuqi'a bainakum al-adawata, ko da wannan aya suka kafa hujja. Fallahu ta'ala harrama al-khamra, Allah ya haramta giya, wa bayyana anna min mafasidiha, yana daga cikin ɓannata da ya kange ka daga ambaton Allah da sallah. Wa kadhalika al-hashish, haka nan ma wiwi take ai ko? Wanda ya sha wiwi, hashish ake cewa ko? Hashish. Allah ya tsare mu. Wanda ya sha ce wai wannan in ana so a suturta, ba a so a ce dan wiwi, sai a ce wannan yana shan taba, taba babba, yana shan taba babba, sai ka ɗauka wata taba ce mai tsada. Duk da ita ma taba haramun ce fa, ba mu zo kanta ba ne, amma kuma ita ba ta bugarwa. Ana ganewa? Amma haramun ne ta fuskar lafiya. Wasu malamai da suka tsananta suka ce ta ma fi wiwi illa ta fuskar lafiya, don haka haramcinta ya fi tsanani, saboda in an kalli fuskar lafiya. Muna gane wannan? Don haka wannan magana da ake ta abin da ya shafi giya, to haka nan ma wiwi, fa innaha tukhaddiru sahibaha, takan ainihin ruɗa ma abocinta, wa tadhhabu bi aqlihi, ta ɗauke hankalinsa. Fala yaqilu salata, baya sanin lokacin sallah yayi dan abu yake, wala gairaha. Akwai dan wiwi da yake tashi 12 rana, tun jiya da dare kwanta yayi ta dirka wiwi, yayi ta dirka wiwi, sai can 12 rana ya taso. Kuma ya ga dama don da ya gani ya ce wai yanzu ƙarfe nawa? To suna ba da labarin wani dan giya ne ya fito da rana fa, da rana yake tambaya wani wai gari ya waye? Sai shi ma ɗayan bugagge ne ɗan uwansa, sai ya ce mishi ni ma yanzu ranar zan je nema. Eh, eh, yawwa, shi ma bako ne, bai san ko garin ma ya waye ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu don Allah, wanda aka ce mishi gari ya waye da rana, rana tana bugun ka kana ji, ga hanya tar kana gani, amma kana tambaya wai gari ya waye? Shi kuma wanda na ce maka shi bako ne. Sai dai ka zo ku je neman rana kenan ko? Jama'a, shaye-shaye illa ne, musamman matasa. Na san kuna nan da yawa kuna jina. Idan iyaye suna hana ka shan shaye-shaye, wallahi suna ƙaunaka ne. Kuma akwai wani abu da ake, abokai sukan ziga matashi cewa gidanku ba a san ka, an takura maka, babanka sa'idawa ne ko? Wayannan abokai ba su gaya ma gaskiya ba. Duk duniya ba mai son ka kaman babanka, kuma ba wanda ya kyautata maka kaman mahaifanka, babu shi. Da ka tashi zuwa duniya haka nan ka zo tsirara ba wando, shine farkon wanda ya sai maka wando. Yi ta hidima a kanka, ya ta wahala a kanka har ka zama abin da ka zama. Don haka in ya ga za ka tafi inda za ka samu matsala, zai hana ka. To ko in baka saurare shi ba, ba shi ya ce ko ƙi ji ba ya ƙi gani ba ko? Shi yasa a duniya ina tambaya, ka kawo min ɗan wiwi ɗaya da ya taɓa ci gaba, mutum ɗaya ɗan wiwi wanda ya ci gaba wanda ka sani. Akan guda ɗayan nan za mu kawo maka 100 wanda ba su ci gaba ba, sai ka auna. In dai mutum ya rungumi wiwi, to ko mutunci baya yi har wajen 'ya'yansa da matansa, ba inda zai mutunci. Idan shari'a ta hana ka, ka bari. Don haka malamai suka ce wiwi da giya hukuncinsu ɗaya ne, saboda suna ɗauke hankalin wanda yake yi. Allah Tabaraka wa ta'ala Ya ainihin yi mana ishara cewa duk abin da adda ilal haram, ya kai bawa zuwa ga haram, fa huwa me? Fa huwa haram. In dai abu na kai ka zuwa ga aikata haramun, ya hana ka sallah, ya hana ka kaza, shi ma ya zama me? Ya zama haramun. Allah Tabaraka wa ta'ala yake magana kan manzansa Annabi Muhammad, yace: allazina yattabi'una rasulan nabiyyal ummiya.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا الذي يجدونه مكتوبا عنده في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويضع عنهم إصرهم ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Jazakallahu khairan. Wannan aya tana da tsawo. Allah ta'ala ya magana akan manzansa Annabi Muhammad. Daga cikin abin da Annabi yake mana na taimako, Allah ya ce: wa yuharrimu alaihimul khaba'ith. Annabi yana haramta mana duk abin da yake cuta. Ba an hana mu cin jini ba? Wallahi da mutum zai ci gaba da cin jini, ba za a daɗe ba sai likita ya kira shi. Ana ganewa? Duk mai cin naman alade bai samun cikakken lafiya. Shi yasa likitoci a asibiti suke bayani cewa musulmi sun fi cikakken lafiya. Ana ganewa? Musulmi sun fi mai cikakken lafiya. Da za a ce musulmi ya rasu ba a binne shi ba ya sati guda, arne ya rasu ba a binne shi ba sati guda, sai kaga bambanci. Mun fi su tsarki. Allah mun gode maka, saboda mu muna da Annabi Muhammad. Wa yuharrimu alaihimul khaba'ith, yana haramta mana mai datti, duk abin da yake mara kyau. Daga ciki akwai wiwi, akwai shalisha, akwai koken da sauransu. To kaji, kuma idan ana faɗa da ƙwayoyi, idan ƙasa za a yi faɗa da miyagun ƙwayoyi, a yi tsakani ga Allah. Kar a hana 'ya'yan talakawa shan wiwi, a bari 'ya'yan manya suna shan shalisho, suna shan koken. Ana ganewa? Kar a hana 'ya'yan talakawa shan wiwi, a ƙyale 'ya'yan manya suna shan koken. Ai su ma so ake su zama 'yan ƙasa na gari. Wani zai iya gadan babansa, wata rana ya zama gwamna kamar baban shi, ko ya zama minista kamar mahaifinsa. Minista ɗan koken, ina amfaninsa? Eh, ba a ci gaba ba. Jama'a, wallahi duk mutumin da ya zama na ƙwarai yana amfanan kansa kuma ya amfani 'yan uwansa musulmi. In ya zama na ƙwarai, ka je ka duba tarihi, duk wanda ka gani mai amfani to ya zama na ƙwarai ne. Allah ya gyara zukatanmu. Hadisin Ummu Salma ko, Allah ya kara mata yadda, ta ce: naha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an kulli muskirin wa muftarin. Annabi ya hana mu duk wani abin da ke sa maye da duk abin da yake kage, duk Annabi ya hana mu. Hadisin yana cikin Takhrijul Musnad, hadisi na 26,634, yana cikin Sahihu Abi Dawud, hadisi na 3686, ya zo cikin Fatahur Rabbani, juzi'i na 8, shafi na 4202. Wa ka'idatu tahrim, wato ka'ida wannan haramci ya zo cikin Alqur'ani da sunna, hiya anna ma yathbutu dararuhu fa huwa haram. Duk abin da cutatuwarsa ya tabbata, likitoci suka auna suka ce kaza cuta ne, a daina ci ko a daina sha, to haramun ne musulmi ya ci ko ya sha. Ana ganewa? Likitoci masu gaskiya, likitoci masu amana. Kasa akwai likitocin da ake haɗa kai da su a hana abin da Allah bai hana ba saboda a ba su abin duniya, a haɗa da su a yi ta ƙarya. To ba irin waɗannan ba, likitoci masu tsoron Allah. Eh, Allah ya azurta mu da su masu yawa. Wal muqaddaratu tashmalu ala dararin fi dini wal aqal. Kayan maye yana shafan addinin mutum da hankalinsa, wal khuluqu, da ɗabi'unsa. Mutumin kirki kaga ya zo unguwa yana ta zage-zage, yana ta ashariya, to sharrin ƙwaya ne. Eh, wa taba, yana lalata ɗabi'an mutum, wal jism, da jikinsa, wala khaira fiha, kuma ba alheri a cikin shaye-shaye. Hukumu zira'atul muqaddarat wal ittijaru fiha, hukuncin noman kayan maye da kasuwanci. A ce kai business ɗinka shine shigo da ƙwaya, shigo da cocaine, ana ganewa? To baka da business, abinda kake haramun ne.
Ko kana da gidan gona kana noma wiwi a ciki, abin da kake yi haramun ne, abin da kake ci haramun ne. Sannan kuma duk wanda ya cutatu ranar tashin alkiyama kana da zunubi, bayan naka akwai nashi da zaka ɗauka. Allah ya tsare mu. Hukunci na farko, malamai suka ce al-mukhaddaratu laha hukumul muskirat. Kwaya tana da hukuncin kayan maye, duk ɗaya ne. Wa min thamma ya harumu bai'uha wa zira'ataha. Haramun ne mutum ya yi noma ko ya siyar. Wa sana'atiha, ko ka sana'antar da ita, wa tijaru fiha, ko ka sa jari. Baya halatta ka sa jari a giya. Wa inna zalika i'anatun alal ma'asiya. Na biyu, ka sani cewa sa jarin ka cikin sai da ƙwaya da ka zama mai noman ƙwaya, kana taimakawa saɓan Allah ne. Kana taimakawa mai saɓan Allah, ka sa kuɗinka. Wa hiya ta'atil mukhaddarati wal ittijaru fiha, shine shan kayan maye da yin kasuwanci a ciki. Wal i'anatu alal ma'siyati ma'siyatun, taimakawa sabo shi ma menene? Sabo ne. Kada ka yadda ka shiga. Wasu abin da yake rudan su yin kuɗi da wuri, shi yasa kaga waɗanda ake ganin sun fi kowa son kuɗi a Najeriya, Inyamurai, suka ɓata mana suna da mutunci a ƙasashen duniya. Yana da wahala ka ji za a kashe mashaya a ƙasashen duniya masu kasuwancin ƙwaya ka gaba Inyamuri ciki, kusan ma su ne. Ni dai a harkar ƙwaya ban taɓa jin ma an kama mutanenmu ba, amma suna yi ɗaiɗaiku, amma kaso 99 Inyamurai ne. Shi yasa in Allah ya taimake mu aka raba ƙasar nan, aka raba mu da su, in Allah ya da za mu samu sauƙin shan ƙwaya. Kuna gane ba? In Allah ya taimake mu, duk wanda aka ce a raba ƙasar nan, ka ce Allah ya sa ya zama alheri, ka daina damuwa, arziki na Allah ne. Wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allah rizquha. Don haka babu wani alkhairi zama da su. Hatta wannan kidnapping a wurin su aka samu, ba mu san shi ba. Suna da hannu tsumu-tsumu wajen kawo makamin da ake yi, ƙwayar da ake sha a ruɗe a ta kisan kai, suna da hannu dumu-dumu. Shi mutumin da zai lalata maka matasa, ya lalata maka matan aure, ya lalata maka gari da shaye-shaye da banna, mai amfanin zama da shi? Zama da su bai da alkhairi gare mu. Allah dai ya haɗa mu da su, amma bai da wani alkhairi, bai da shi sam. Duk wanda ya ce a raba, sai mu ce Allah ya sa ya zama alheri. Yawa, mu ba cewa muka raba ba, amma in ka ce a raba, bismillah, zo ka raba, ka ɗibi inda kake so ka tafi. Kaga ko duk wanda zai shigo ƙasar mu sai mun caje shi tas. Mu ma mu sa hukuncin ƙwaya, duk wanda muka kama za mu fille masa kai, kamar yadda ake a Saudiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Duk wanda muka kama da ƙwaya yana yaɗa mana barna, yana lalata mana matasa, za mu fille mar kai. Kai malam, za ku a fulle kan Inyamurai da yawa ƙwarai kuwa, saboda kasuwancin maye ba su da kirki mala wajen sai da miyagun abubuwa, kuma abin ya zama musu ba su jin kunya, ai ta kama su a duniya. Allah ya gyara zukatanmu. Abu na biyu, taimakawa sabo sabo ne, domin Allah yana cewa wa ta'awanu alal birri.
وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان.
Allah ta'ala ce ku yi taimakekeniya alal birri wattaqwa, wajen bin Allah da jin tsoron Allah, wala ta'awanu alal ithmi wal udwan. Kar ku yi taimakekeniya akan sabo da ƙetare dokokin Allah. Ana ganewa? In dai abu sabo ne ko ƙetare dokokin Allah, kar a same ka a ciki. Ko mutum ya ce ka taimaka mashi, kar ka taimaka mashi. Abu na uku, inna zira'atal mukhaddarat, noman kayan maye, wal ittijaru fiha, da kasuwanci a ciki, yu'addu ridan, yana ana ƙirga shi ma ka yadda da shi, mina zari, ga shi wanda yake noman, ka yadda da abin kenan, shi yasa kake nomawa. Sannan ka yadda bi ta'atin nas, ka yadda mutane su sha abin da kake nomawa kenan. Wal idraru bihim, cutar da mutane, wa rida bil ma'siyati ma'siya, yadda da sabo sabo ne. Kuma Annabi ya ce la darara wala dirara. Allah ya gyara zukatanmu. Na huɗu, wujubu ta'ati Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama wa ulil amr. Dole ne a yi da'a ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da wato ulil amr, shugabanni, fi ma laysa bi ma'siya, cikin abin da ba sabo ba ne. Abu na biyar, Allah ta'ala ce wala ta'kulu, wannan an karanta baya, wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil, kar ku riƙa cin dukiyar juna da barna. Kar ka kawo mutum wata ƙwaya ka ce yau idan ka sha ka kama aiki sai an yi isha'i baka daina aiki ba.
Sai ka ga mutum ya sha ƙwaya, ya yi aiki fiye da ƙarfinsa. Ko wannan ba daidai ba ne, wannan zalunci ne. Wasu ma sukan ba dabbobi da shanu, sai ya ba shanun ƙwaya, sai ya wuni yana noma. Idan yamma ta sai wani ya ci gaba, shanun ba su gaji ba. Wannan ba zalunci ba ne? Ba halitta Allah ba ce? Ya dace ka yi haka? Ka bari ta yi aiki daidai ƙarfinta, abin da take iyawa. Allah ya gyara zukatanmu. To kaji abu na shida, faɗin Allah ta'ala: ya ayyuhar rusulu kulu min at-tayyibati wa amalu salihah. Allah ya ce wa manzanni, ya ku manzanni, ku ci halal sannan ku yi aikin ƙwarai. A wata aya Allah ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladzina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Sai ya ce: Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati, idan za ku ci, ku ci mai kyau, ku ci daɗaɗa. Ana ganewa? Ka ci abinci mai kyau yana daga cikin godewa Allah. Duk wanda Allah ya ba arziki, malam, ya sai abinci mai kyau, a zo gidanka a ga fruit irin su apple ɗin nan bula bula, manya manya masu kyau. Malam, ka ci ka ji daɗi, ka sha kayan marmari, ka ci naman kaza, ka ci naman shanu, ka ci na rago, ka ci daɗi. Idan Allah ya hore maka, Allah baya son ƙwauro. Kana da arziki, matanka na kame kame suna kwaɗayi, baka gode wa Allah ba. Idan Allah ya hore maka, malam, a siyo tsire a gida a ci, gobe a siyo balango, jibi a siyo kaza, gata a siyo kaza, mata da 'ya'ya su riƙa shaida cewa Allah ya maka ni'ima. Malam, duk wanda yake yalwata wa gidansa ba zai sha wahala ba. Duk mutumin da yake yalwata wa iyalinsa, akwai sirri. Shi yasa za ga mutum da mata huɗu da 'ya'ya da yawa yana ci yana ƙoshi, mai mata ɗaya na shan wahala da 'yan 'ya'ya biyu. Daga cikin sirrin wannan, mai yawan iyalin yana cin arzikin yawan iyalin. Ana ganewa ai? Yawa yawan iyali alkhairi ne. Kana yalwata musu, Allah yana yalwata maka. Da Allah ya ɗora maka aiki, sai baka yadda za ka yi. Abin da yake so, ya duba zuciyarka ya ga ka yarda da shi. Shikenan, an gama aikin. Ba dai ka yarda da shi ne Allah ba, kuma ka san cewa wannan 'ya'yan ko wannan matan ba mai ce da su sai Allah, ka gama naka. Yanzu aikinka ya gama, aikin Allah yake yi, kai dan aike ne. Ku lura, mutum dattijo dattijo yana tashan kuɗi, yana tashan kuɗi, yana tashan kuɗi, yana nan ya girma, yara sun girma, ko shekaru sun kama shi, yara sun taso, da yaran sun yi aure, kamar yaro biyar bakwai sun yi aure, sai ga arzikinsa ya fara mai ƙasa. Yanzu an cire nasu, an yi musu freedom ake cewa ko menene, sun hita da ƙarƙashin shi, sai a ɗauki arzikinsa a ba su da su da matansu da 'ya'yansu. Mai kuɗi da ka sani babba, wata ran sai ya daina tashe, sai 'ya'yansa ke tashi. Ana nan wata rana sai su daina tashe, sai jikokin ke tashi. Sai ka ji ma ya koma gida, an bashi kujera ya zauna ƙofar gida. A ce wannan da shi ne Alhaji wani wanda ya tashan kuɗi, yanzu ko fa yana tashan zama a ƙofar gida. Ko da akwai kuɗin kuwa, da ya riƙe kuɗin bai iya juya su. Na Bahaushe ce, mai laya kiyaye mai zamani. Eh, idan mutum ya zo yana zamaninsa, ba shi wuri. Waɗanda kake ji ana faɗa yau masu kuɗin duniya, malam, nan da shekara 5, 10 za ka ji ba su ake magana ba, wasu sabbi sun taso. Sai kawai ka ji wani yaro daga can wani wuri ya zo ya kere su a kuɗi. Haka Allah ke al'amarinsa. Don haka jama'a, mu 'yan aike ne, ana ba mu abinci ne mu kai wa iyali. Ka daina sa kanka cikin hawan jini. Mutum ita dubara ya ƙi aure, mutum ya shekara 20 ya ƙi aure yana dubara, a kai 25 bai aure ba, kana cutar da kanka. Ka yi aurenka da wuri, maza maza ka yi aure, matar ku ta shan wahala tare, ran da Allah ya kawo daɗi sai a sha tare. Da ko ba haka ba? Duk matar da bata yarda da cewa kai nan gaba kana iya zama wani abu ba, kaga bata yarda da kai ba kenan. Amma wadda ta haƙura da kai ɗin a sha daɗin nan gaba, sai in wahala ta zo abin nan a sha wahala, can gaba a sha daɗi. Allah ya gyara zukatanmu. Duk wanda Allah ya hore mai arziki, wannan gaba na so mu yi magana a kanta, ko mun je kan ayan ma sai dai mu wuce. Idan Allah ya hore ma arziki, ka ci daɗi, bawan Allah. In ba haka ba ka sha wuya nan, can ma ka sha wuya, kaga ba a sami yadda ake so ba. Allah ya gyara zukatanmu. Allah ya ba mu iko mu yi wa iyalan mu adalci.
Wa amalu saliha, idan an ci daɗin kuma sai a yi aikin ƙwarai, in ji Allah. A bautawa Allah, a yi ibada. Allah ta'ala a cikin dogon hadisi wato sai ya ambaci wani mutum yutilu safar, ko wanda yake tsawaita tafiya ɗin nan, a sha'afa agbara. Annabi ke ba mu wannan labari, mutum ne mai ƙura, mai cunkoson gashi, ya muddu yadaihi ila sama, ya ɗaga hannunsa sama yana cewa ya rabbi, ya rabbi, ya Ubangiji, ina da buƙata kaza, ina da buƙata kaza. Sha wa mat'amuhu haramun, abincinsa haram yake ci, abin shansa haram ne, rigarsa haram, komi na haram. Annabi ya ce fa anna yustajabu lahu, ya za a yi Allah ya saurari wannan? Ka ji dalilin da ya sa muke kunuti ba a sauraron mu, cin haram. Kuma mafi yawan mu haramun na shiga cikin sana'ar mu, ko mun sani ko ba mu sani ba. Mafi yawan mu kaɗan ne wanda suke cin halal zalla, kaɗan ne ƙwarai. Ko an yi addu'a ma an karɓa, arzikinsu muke ci. Mai ta kunuti a masallaci muna kuka, malam ka ci haram, ko kukan jini za ka yi Allah bai sauraron ka. Wallahi ka ci haram ka zo kai wa Allah kuka bayan ya ce kar ka ci haram. Da yawa haram muke ci. Da an yi magana sai mu ce ma'aikatan gwamnati. Gaskiya ne ana samun haka, banda albashi a shiga wata hanya. Amma ka san masu sana'a hannu sun fi kowa cin haram, ko baka san haka ba? Ka kira fulamba aikin 5,000, ima lissafin 40,000, ya ce maka za a sayi elbow. Eh, ba ƙarya iri-iri, ya tara ma kuɗi, ya ma doguwar takarda, kuma kai baka san abun ba. Inda za ka ce mu je mu siyo tare, nan matsala ce. Zai to Alhaji bai yarda da ni ba kenan. Kaga matsala ce. Ya fi so ka bashi ya cuce ka. Haka masu gini, ka bashi kuɗin siminti ya yanki wani abu, simintin naka ma a ɗiba daga site in baka da security. Masu sana'ar hannu, a ɗibi simintin mutum, a ɗibi ƙarfen ka a siyar da rodi, injiniya. Wannan duk ba cin haramun ba ne? Eh, idan ka ce a ƙirga bulo, ka biya mutum keke da keke, to sai ya maka tsambare, wani wurin ma baya cokin da kyau saboda ya wuce ya je next, ya dai samu kuɗin. Idan ka ce a'a, a zo a yi aikin wuni, maimakon ya fara ƙarfe 8 ya tashi ƙarfe 4 ko 5, sai ya fara 12 rana, kuma ya ce a biya shi kuɗin wuni. Ba haka ake ba? Mai gyaran wuta ya ce maka za a sai waya yadi 80, alhali yadi 20 ce. Za a sai kaza, za a sai kaza, shi ma yanke ka. 500 ake sai da ya ce ma 1,200. Jama'a, ba haka ake ba? Ɗan taksi ma yana cutan mutane. Ka ce zan ɗau drop, ya san cewa bayan ginin nan, mai ya ce a'a, a wurin kake jos, bayan ginin nan ne kawai, da ka je wajen ne. Sai ya ɗauke ka a drop ya tafi wata unguwa yawo, ita yawo da kai da kuɗin ka zai karu. Ya zo ya aje ka inda ya ɗauke ka, inda baka san gari ba. Nawa? Ya ce 2000. Zukatanmu ba su da kyau. Sai mutum ya riƙa damuwa da jami'an gwamnati. Wannan ba zalunci ba ne? Jami'an gwamnati suna zalunci, an sani wannan, amma shi menene? Ma'aikatan NEPA, na yi magana a kansu a cikin wani karatu, wani ya ce wai ana zagin 'yan NEPA. Wa ya gaya maka zagin su ake? Ana gaya maka zaluncin mutane da suke yi. Wani wai estimated bill, estimated. Don Allah ka ji, ka ba mutum mita mana, ita ma mitan zalunci ya yawa cikinta, amma gara ita tunda sai a yi sati ba wutar, ko a kawo kwana ɗaya biyu, a sake kwana 3 ba wuta, a rubuta ma ₦50,000 a wata, kai kuma albashinka 20,000 ko 30,000. Yaya? Idan ma'aikacin NEPAn ya zo, shi ma sai ya zalunci gwamnati, ce yanzu ba ni ₦2,000 in yi shiru, bar wuta ka ban 2,000. Sai ya karɓa 2,000, watan gaba sai a ɗora maka akan wancan, ba za ka ga 2,000n ta fita ba, tana ciki, dan baka biya shi ka ba cin hanci. Jama'a, ba haka muke ciki ba? Wannan jirgin ƙasa na Kaduna wanda ya haɗari, abinda ake da alƙaluma mutum 360 wanda suka sai tiket da 'yan kai, amma 970 suna cikin jirgi. Ya aka yi? Eh, a'a, yanda aka yi din ne muke nema. Eh, cewa aka yi saboda COVID-19, social distance, Ana biyan ₦500,000 kuɗin jirgi. Ina son wato fito mana da zaluncin mu ga juna. Aka ce 500,000 ake biya ko? To yanzu za a sa mutum uku kawai maimakon mutum biyar, za su biya 3,000 3,000. Tun nan an fara zalunci. 500,000 sau bakwai, 3,000 3,000 sau uku, kaga ya fi wancan yawa. Bai kamata a ce mutane za su ɗau asara ba, tunda yanzu asara za a yi. Da gwamnati da al'umma, wa ya fi ƙarfi? Gwamnati ta fi al'umma ƙarfi. Yanzu kenan mutane za su biya wannan asara, a covering abin da aka rasa. Haka wannan zalunci ne ƙarara. Jama'a, muna gane wannan? Da aka maida 3,000, da COVID-19 ta wuce ana sa mutum biyar, sai ya tsaya a 3,000. Ana ganewa? To tunda su gwamnatin suna zalunta jama'a, su ma jama'an suna da hanyar zalunci. Sai mutum ya je ya samu wani a cikin jirgin wanda yake da kafa, sai ya bashi wani abu, sai ya sa shi taɓa rauniyar hanya, kuma ya fidda shi taɓa rauniyar hanya. Jama'a, kuna ganewa? Idan za mu yi ta karatu kan wannan, wala sai gari ya waye. Kowane ɓangare ka taɓa, bakanike ya ce kaza ya lalace, alhali lafiyar shi lau, ya je izaga ya dawo kawai ya maida maka shi, kuma ya karɓi kuɗin abun, kuma ya karɓi kuɗin gyara. Ya za mu zauna lafiya? Mun ma nemi mu zauna lafiya? Ba mu nemi mu zauna lafiya ba. Jama'a, muna cikin wani yanayi irin wannan. Al'umma in sun roƙi Allah, Allah baya sauraron su. Kun gane inda matsalar mu take zuwa? Ko mun roƙi Allah, Allah ba zai saurare mu ba. Duk da wurare da yawa laifin hukumomi ya fi yawa, domin kai da Allah ya baka doka a hannunka, kai ne za ka tsaya a bi doka. Wannan shine laifin hukumomi. Allah ta'ala ya gyara zukatanmu. So don haka wannan hadisi yana cikin Sahih Muslim, hadisi na 1686. Wannan aya da Allah ta'ala ya ce yas'alunaka anil khamr wal maisir, da kuma har zuwa inda Allah ya ce wallahu ghafurun halim, lamma zakara ahkamal qital. Kun san a baya mun ta magana akan yaƙi. Bayan Allah ya magana akan yaƙi, zakara ba'daha, bayan nan sai Allah ya ambaci ma ya ta'allaqu bi islahil mujtama, yadda za a yi a gyara society environment, ko a gyara yanayin zamantakewa, al mujtama wato addakili, yanayin zama na gida, ala ususin min al fadila, a sama wa mutane halin ƙwarai, wal khuluqil azim, da kyakkyawar ɗabi'a, kyakkyawar ɗabi'a. Wala budda lidawlati min al islahi dakhili. Duk ƙasar da take so ta ci gaba, sai ta gyara bin doka da oda a ƙasar. Ana ganewa? Da ɗan Najeriya ya tsallaka Nijar, sai i zama mutumin kirki mai bin doka. Da ya zo Najeriya, wuta ta tsaye da shi, traffic light, sai i gitta abin shi, pipit pipit, to yana taksin shi, pipit pipit pipit. Wato ya zo garin da ba abin doka, ko ba haka ba ne? Amma da ya je Nijar sai bi doka, in ya je China sai bi doka, in ya je America sai bi doka, amma ya rena doka ƙasarsa. Yana da laifi, amma gwamnati ta fi shi laifi. Da lokacin da ya tsallake wutan nan, malam, an kama shi, an ce ba beli, za ka yi sati 2 a kurkuku bayan ka dawo daga asibitin mahaukata, don mahaukaci ne kai. Ana ganewa? Za ka tafi asibitin mahaukata a duba kwakwalwarka, don yanzu ka taho, wani ya taho, me za a yi? Haɗewa. Nawa aka yi kuma aka mutu ko? To za ka jawo ka mutu, kuma za ka jawo wasu su mutu. Muna tuhumar ka da hauka. Sai a kai shi asibitin mahaukata yi sati guda. Idan aka gano a lafiyar shi lau, shegantaka ce, sai a kai shi bursuna ya sati guda, a sa ibiya ko da 200,000 ne ko 100,000. Malam, tun wuta yana ganin warning, tun ba a kai kan jawo zai tsaya daga nesa. Shikenan, an zauna lafiya. Rashin doka a ƙasa yana lalata al'umma. Mu inda Allah ya jarabce mu a Najeriya, gwamnatin mu su ke fara karya doka. Ɗan sanda za a ce ana go-slow, sai ya hau kan nan inda ba a hawa. Ai kuna gani, kuma ya sa sarin ya ta ihu a gari, kuma direba ne fa, aikin shi akai, ba oga ya ɗauko ba. Ita ihu cikin gari, cika kunne, kuma ya taka inda ba a takawa. Shi ko wani soja ne shi, sai ya ɗau hula soja ya sa a dashboard. Da ya karya doka, in ka zo sai maka haka. Wannan wace irin ƙasa ce? Akwai wanda ya fi ƙarfin doka? Kai da aka biya ka kuɗi don ka kare doka, kuma kai ke karya ta. Jama'a, kuna ganewa? Wayannan su ne abubuwan da suka janyo mana fitina da muke ciki, sakacin hukuma. Kuma wallahi muna faɗin wannan ne ba don cin mutuncin hukuman ba, domin gyara. Duk wani jami'in gwamnati babba yana fita ƙasar waje, ya san ba haka suke a ƙasarsu ba. Haka ne ko ba haka ba? Ka san ba haka suke ba. Kai ya za a yi ba ka so ƙasar ka ta ci gaba? Allah ya ba mu iko mu gyara. To dole a gyara halin mutane, ƙasa ta gyara daga cikin binnan ƙasarta, da ta koma da aimuha ala usasin matina, dan a sa foundation mai ƙarfi na zaman lafiya.
Wa tabqa Sarhan shamikan, ta zama gini mai ƙarfi, la tu'athiru fihi al-a'sir, ko guguwa ta zo ta rashin kunya ba za ta bige ku ba idan kuna tarbiyyar 'ya'yanku. Allah ya ɗora mu kan daidai. Nan za mu tsaya. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.